A cikin hasashe ko kuma jihohin da aka faɗa wanda ake sa ran za a samu wannan ambaliya, babu jihar Kano a ciki. To amma dai abin da ya samu ɗan uwanka zai iya samun ka. Amma dai a cikin hasashe da kuma in ka koma ka sake duba da kyau ka bincika, za ka ga babu, jihar Kano ba ta cikin jihohin da aka lissafa cewar za ta fuskanci wannan matsala ta ambaliya. To amma duk da haka wannan ba zai hana a yi taking proactive measures don ganin cewar a hakan bai faru ba, kuma an riƙe, jihar Kano ta riƙe kambunta na wato ainihin cewar babu wannan matsala ta ambaliya. Kuma gwamnati tana bi loko da saƙo ana kwashe shara kullum. A kowane lungu da saƙo za a ga ma motocinmu suna aiki. Ko a yanzu da na taho da safen nan, na gansu a jikin katangar Mahaha kan titin wajen Ƙofar Na'isa, suna nan a yanzu haka suna gudanar da ayyuka. So za ka ga cewar wannan ayyuka da ake gudanarwa da kuma share-share da ake yi na titunanmu da magudanan ruwa da shauransu yau da kullum, da kuma gargaɗi na faɗakarwa da ake yi wa jama'a a kafafen yaɗa labarai na cewar su dinga alkinta shararsu, a daina zubar da shara a cikin magudanan ruwa da bakin titi da sauran guraren da bai dace ba. Lallai ne kuma wajibi ne a kai shara inda gwamnati ta tanada a kai ta, domin gwamnati ta je ta kwashe, a kai ta inda gwamnati ta tanada a kai. So wannan ƙoƙari na gwamnati da shi kwamishina da faɗakarwa da ake yi wa jama'a yau da kullum, da kuma aiki da ake fitowa ake yi, da kuma samar da kayan aikin da inganta yanayin su kansu ma'aikata, wannan ta ba jihar Kano dama wajen ganin cewar ta zama kusan abin misali, abin koyi. Alhamdulillahi, kusan zan iya cewa a yanzu ba mu da wani fargaba ko kuma wani tsoro na wata shara wacce yake ta taru an rasa yadda za a yi da ita. Kuma ma'aikatanmu suna aiki kullum ba dare ba rana, kuma gwamnati tana sanarwa kan cewar har wani template ko kuma wani guideline aka fitar wanda yake dukkanin unguwanni wanda suke da barazanar wata shara wacce ido bai kai ba, to za su cike wannan form, za su turo da shi online, zai zo wajenmu nan ma'aikatan muhalli, za a ga ƙorafinsu, za a ga kokensu, kuma nan da nan cikin yadda Allah za a tura a je a kwashe musu wannan shara. Haka zalika wajen da yake da irin zaizayar ƙasa, erosion ɗin nan, shi ma idan suna da shi, shi ma za su iya amfani da wannan form su cike su turo inda hankali bai kai ba ko ido bai kai ba. In suka turo za a gani, za kuma a san matakin da za a ɗauka. So irin waɗannan abubuwa gaskiya sun taimaka mana sosai, kuma wanda muna ganin cewar abubuwa ne wanda muka yi wuƙar gindi da su cewa insha Allahu a wannan damuna ta bana ba ma zaton jihar Kano za ta fuskanci wannan matsala, tun da dama ba a ma ambace ta a cikin jihohin da za su fuskanci wannan matsala ba. Sannan kuma akwai magana ta wayarwa da kuma faɗakar da jama'a akan abubuwan da ya kamata su yi da abubuwan da ya kamata su kaucewa. Hatta masu yin kamar aikin gayya na unguwanni wanda suke fito da irin dagwalo ɗin nan na cikin kwatami da shauransu, muna faɗakar da su kan cewar duk sanda suka yi irin wannan aikin gayyar, to lalle lalle su sanarwa da ma'aikatan muhalli, wanda da zarar an sanar mata, ita kuma za ta tura motoci insha Allahu a je a kwashe wannan dagwalo. Akwai kuma aiki da ake yin sa na shekara-shekara, wato drainage clearance, wanda ake ɗaukan manya-manyan magudanan ruwa wanda suke karɓar ruwa na jihar Kano na unguwanni manya-manya irin su Kwarin Gogau, irin su Getsi, irin su Baban Gwari, irin su ga su nan dai manya a jihar Kano wanda ake amfani da su, da nan wajen IBB ma, kan titin IBB wanda ya haɗa da Fage ya fita can har wajen Nasarawa. So ana yin aiki duk shekara, ana yashe su, ana kwashe su domin a ga cewar an buɗe wannan hanyar ruwa, domin unguwanni da dama ne ruwansu ya haɗu ike biyowa ta nan.
To wanda yake wannan aiki da ake musu ko shekarar da ta gabata an yi, kuma wannan shekarar ma Allah yadda muna sa ran su ma za a yi wannan aiki kafin damunar ta faɗi. To wannan dalili ya sa jihar Kano ta zama abin koyi, ta zama abin sha'awa.
Duk da cewa jihar Kano ba ta cikin jihohin da ke fuskantar barazanar samun matsalar ambaliya, ya nemi al'umma da su ci gaba da ba da haɗin kai wajen ganin an tsaftace jihar baki ɗayanta.
Muna kira da jama'a kan cewar kada a zauna, a mara ƙoƙarin gwamnati wajen ganin cewar an daina zuba shara a cikin magudanan ruwa da sauran guraren da ba su kamata ba. A kai shara muhallin da aka tanada na gwamnati wanda ta tanada a kai, sannan kuma a ci gaba da yin tsafta a gidajenmu da kasuwanninmu da titunanmu, a taimaka masu aikin nan da suke a dinga ba su haɗin kai, ma'aikatanmu da suke zaga loko da saƙo suke yin shara suke kuma kwashe shara.
Ismail Garba Gwammaja kenan, jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar muhalli ta jihar Kano.